الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. To alhamdulillah, yau 2 ga watan 1, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Kai, watan tara da ce ko?
Ɗaya ka ce.
Da watan 10. To afuwan. Watan 10. Hijira Annabi 1442. Kuma duka ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Maudu'in da muke so mu ɗan yi tsokaci a wannan gajeren lokaci a gurguje, mu'awwiqati ulul himma. Ba mamaki maudu'in na da muhimmanci, ya sa shi ɗaya ke shigowa ta nan, ya wurgo ta nan, kada ya zan a samu wata tangarɗan da ba za a fahimci abin da ke ciki ba. Muna roƙon Allah ya gane da mu abin da ke ciki. Maudu'in mu'awwiqat. Idan aka ce mu'awwiq, abubuwa da suke kawo wa himma tangarɗa. Kai ka himmata kana son ka cimma wasu manufofinka, to kafin ka kai ga manufofin akwai wasu tannaki, akwai wasu shingaye da sukan shingace tsakani. Fasa irin waɗannan shingayen hakkatar da abin da kake nema, lamarin sai an yi tsaye. To shine kaɗan daga cikin waɗannan shingaye masu shingace mutum daga abin da yake nema na alheri. To su ne za a ɗan taɓa kaɗan, tunda kullum in an ce ga hanya, ga hanya, ga hanya, ga abin da ake nema, to dole ya kamata a faɗi cewa akwai matsaloli fa hanyar nan. Ga matsalolinta, ga matsalolinsa, daidai gari kaza akwai matsala kaza, daidai kwana kaza akwai mushkila kaza. To nan mutum kuma ya nemi tsakaninsa da waɗannan matsaloli. Komai dole sai da an samu irin wannan. To shine wasu daga cikin matsaloli. Na san mun yi darussa akan ulul himma da dama, wanda ulul himma manufansa a kullum mutum yana son ƙarshe ne. Duk mai himma ƙarshe ke nema a komai. In a ilimi ne, kana son ka kai ƙarshen abin da ake cewa. Idan aiki ne ka tuza wani aiki a gaba, sai ka ga ƙarshensa. Idan mukami ne kake nema, na ƙarshen kake nema. Mutum ba zai ƙare da neman mataimaki ba. Abin da yake nema, kujera yake nema, ba mai taimakawa ainihin abin ɗin ba. Haka kullum mai himma yake. To amma za ka nemi kujera, ai labudda ko akwai tannaki. Kafin wannan kujerar dole akwai tannaki ko tannaƙoƙi. To wannan kaɗan daga cikin tannaƙoƙin muke son mu ɗan jangoro, la Allah la yuhdithu ba'da zalika amra. Tabbas godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna godewa Allah, kuma muna neman taimakonsa, muna neman ya yi mana gafara, muna neman ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masu sharri da sakamakon munanan ayyukan da muke aikatawa, wanda muke ɗanɗanan azaba ta dalilinsu. Wanda Allah ta'ala shiryar, fa shi kaɗai ne shiryayye. Wanda Allah ya ɓatar da shi, ba shi da wani mai shiryatarwa a gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautan gaskiya sai Allah. Shi kaɗai Allah yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma jakadan Allah ne. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da aminci a gare shi da alayensa, kuma ya amince musu amincewa. Ya ma'abota imani, mu ji tsoron Allah mafi cancantar tsoronsa. Wannan wasiya ce daga Allah, umarni ne daga gare shi, mu ji tsoronsa mafi cancantar tsoronsa. Yana cewa, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kada fa ku cika face kuna musulmai. Wanda duk i ganganci je mutu ba musulmi ba, to kare ko kada kowa, ya ko kada kansa.
Allah ya riga gargaɗe shi tun duniya. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku ba da kai ga wannan addinin gaba ɗaya. Allah ce ya mutanen duniya kaf, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halicco matan wannan ran daga cikin wannan ran, wato rai guda ɗaya Adam. Matarsa ya halicce ta daga ɓangaren jikin Adam. Da wannan ya ƙaryata ra'ayin Darwin wanda ke cewa asalin mutum biri, sai dai shi ne iyayensa suke biran suka saba Allah aka mai da su biran, amma asalin ɗan adam Adamu. Sannan a wannan yana nuna mana lallai mace ba ta kai namiji ba. Ba yadda za a yi a ce maka reshe ya kai ga asali, bai kaiwa. Wani ɗan ɓalli aka ɓalla daga cikin Adamu aka halitta mace, saboda cikata Adam ɗin akan wasu abubuwa. Don haka wannan ba yadda za a ce maka duk abin da namiji mace za ta yi irinsa ƙarya ne, ba ya yi wa ɓalli ne ita. Reface ne aka refato haƙarƙarinsa aka ɗiba aka halitto mace daga Adamu a Hauwa daga cikinsa. Don haka ba yadda za su yi daidai. Allah ya riga ya bambanta hatta a ƙwaƙwalwa. Shi namiji Allah ya fi ba shi ƙwaƙwalwa, ita mace Allah ya ba ta tausayi, saboda ma'aikatansu ba wuri ɗaya ne ba. Shi zai je ya nemo, shi zai yi shugabanci, shi zai kwaramniya, zai shiga ya fita ya saro. Ita kuwa ta yi tarbiyyar ‘ya'ya ƙanana, ta yi tarbiyyar masu rauni, don haka take da rauni. Ba yadda za su yi daidai. Allah ya bambanta. Da haka nan wa basta minhuma, daga wannan mutane guda biyu, Adamu da Hawwa, ya tayar da rijalan kathiran wa nisa'an kathiran. Al'umman annabi, ku ji tsoron Allah alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke yin roƙo da sunansa, wal arham, kuke yanke zumunci, ku sadar da zumunci. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Ya ma abota imani, ku ji tsoron Allah, ku yi magana ta gaskiya. Wato gaskiya tana da wani ban mamaki. Ban samu abun da ni zan kwatanta ta ba, ina kwatanta gaskiya tamkar magani. Lokacin da ka sha maganin ciwon kai ba za ka ji shi ba, ko sai an samu wasu awoyi ko wasu mintuna. Arifa haman arifa, kila sai ga gumi ya keto maka. Yaushe maganin ya tafi? Ba kana sha ne ba ka ce to na sha maganin, gashi nan kan kamar zai fashe. Sai kwanta ka ɗan yi haƙuri, zai narke ya shiga. Lokacin da kake yin gaskiya ba take za ka ga asali aikinta ba. Kana gaskiya kaɗan za ka ga rayuwarka na canzawa. Kana faɗin gaskiya za ga rayuwarka na canzawa ta inda baka ganewa. Kana aikata gaskiya za ga rayuwarka na sakewa. Da za ka miƙe shekara 1, 2 zuwa 10, sai an dinga nuna ka a anguwa, kusan sai an dinga nuna ka a duniya. Kai mai gaskiya ne, komai naka ya canza. To haka take, farkonta tana da ɗaci. Ka yi gaskiya ko a yi ma gaskiya tana da ɗaci. To amma sha ta haka, ka cije, ba dai gaskiya a kai ba, a je a haka. To mana za ka kana canzawa, kana canzawa, kana canzawa, kafin ka mutu sai ka zama wani abu har a duniya kafin lahira. To haka gaskiya take. Hisa Allah ce ku faɗi gaskiya. In kun yi gaskiya, amsa yuslih lakum a'malakum, zai gyara muku ayyukanku na duniya, zai saita muku ayyukanku na lahira. Aiki yi ake da saiti ba saiti, ka yi shi ka je ka ga kayi daidai. To amma me saita shi Allah sai ga yana tara ma kayanka, ina matso maka da nesa kusa, yana ganar da kai burkushi dotti dotti da ke ciki, yana nuna maka kaza. Gaskiya kake taimakonka. Abubuwa da dama za su zo maka ka aikata su, lokacin da za su zo maka baka san su ba, kamar za ga Allah na tallaba ma, na tallaba ma, ba don komai ba, gaskiyar ka ce. Ta nan Allah yake cewa yana ɗiga albarka wa mutum ta hanyar gaskiya. Don haka yuslih lakum a'malakum. Banda gyaruwan ayyuka, Wa yaghfir lakum dhunubakum. Sakamakon gaskiya ne. Zunubai da suke jibge wanda kun tura su an jibga sun shiga an tara su ma, sai Allah gaskiyan nan da kake a duniya yadda ta sai taka gaskiyan nan za ta ratsa zunuban can sai ta narka su su ma. Ƙarshe yubaddilu Allahu sayyi'atihi hasana, sai Allah ya musanja su koma lada.
Assalamu alaikum.
Duk nan.
To malam, sanadiyan gaskiyan waɗannan zunuban ma ba sai mutum ya roƙi Allah ya kankare su ba, yana wannan gaskiyan za.
Eh, to ai ya riga ya tuba. Eh, gaskiya ko kafin ka kai ga tuba ma, tun da mai ka daina yi. Tun da dama an ce istanibu kaba'ir ko in kuka nisanci manya sai Allah ya fi sauran. To za ka in dai kana gaskiya na sai ce ya ma za a yi kai gaskiya ba za ka tuba ba. Ai ma ba zai yi ba. Na gaya ma gaskiya fa inda ka san magani. In ka sha bauri ta je ka sha wahala ba daɗi, bakinka ba daɗi, tsiga jikinka ya tashi, amma sai ka ji an ce in ka kwana ka tashi da safe ka ce na ji daɗi, ciki na ya yi sayo, wai a ina ka sayo ɓaurin nan ne? To aka gaskiya take. To ai wanda aka ce maka yana gaskiya, ai tuba bai ba shi wahala, ya riga ya saki. Jama'a, mu jarraba wannan maganin. Wanne ne? Gaskiya. Saboda kada wani ɗauka wani magani aka bayar. Magani ne sama da magani magunguna. Wallahi ka jarraba kai, ni zan jarraba a rayuwana, kai ma ka jarraba a naka. Allah ba shi da za mu taru wannan gaskiya, wannan gaskiya, waccan gaskiya, waccan gaskiya, sai mu samar da al'umma masu gaskiya. Amma rabu da al'umma, yi ta kai, kai yi gaskiyan kawai abunka, satar da kai a hanya. Ko da ka mutu saura ba sai gaskiya ba, kai ka riga ka yi. Akwai riba biyu: zai saita ma rayuwarka na duniya, kuma zai gyara ma rayuwarka ta lahira, zai wanke dogolon da ke tare da kai. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Ai kaga wasiya ne, Allah ne sai ce ittaqullaha. Wanda ya da'a wannan magana, wancan ma na farko ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, wancan ma na ainihin ya ayyuhal ladzina ittaqu rabbakum, ittaqu rabbakum. Al'umma, wallahi duk wanda ya bi Allah laqad faza fawzan azima. At-ta'alluq billahi zaka kira shi ko as-siqatu billahi. Duk mutumin da ya kama Allah irin wannan kamawan ma'anawi ne, to babu shakka wannan zai rabauta a nan gidan, zai rabauta a can gidan, ba kuma ƙaramin rabo ba, rabo mai yawa zai samu. Ya Allah ga hanya, Allah ka gane da mu daga nan, ba sai mun je lahira za mu gano gaskiya na da amfani ba. Allah ka taimake mu a nan gidan mu gano gaskiya na da amfani mu yi ta. Tunda in mutum ya farga a lahira ya yi fargar jaji. Bayan wannan jama'a a gurguje, ayyuhal muslimun, yanbaghi lil muslimi da'iman wa abadan an yakuna ala himma. Ya kamata ga musulmi, ana kiran musulmi yar uwarsa na ciki, ɓallinsa na ciki musulma. Ya kamata tutur shine abu da'iman wa abadan an yakuna ala himma, mutum ya zama mai himma fi hadhihi dunya. Ita wannan duniya, wannan ilimin na duniya, wannan aikace-aikacen na duniya, wannan dukiyar na duniya, wannan mulkin na duniya, ya kamata mutum ya kasance a alil himma fi hadhihi dunya. Kuma rabawa za mu yi, ba wai kowa sai ya samu na wancan ba. Ɓangaren ka ka tusa shi a gaba sai kaga ƙarshen sa, sai ka je ƙarshen sa. Kana wankin takalmi, to ka ɗauka sai ka fi kowa iya wankin takalmi a duniya. Duk inda ka ɗauka ya zama ka kai na ƙarshe a wurin. In kana neman kuɗi, ka zamo na ƙarshe a kuɗi. Idan kana neman ilimi, ka zama na ƙarshe a ilimi. Menene gudun duniya ka ɗauko ka kai ƙololuwa a ɓangare. To ya kamata ko da na gudun duniya zai zo a gaba. Nan dai a takaicen magana, yanbaghi lil muslimi da'iman wa abadan an yakuna ala himmati fi hadhihi dunya. Jumlolin sun yi sauƙi da yawa, hatta kai zaka karanta ka gama baka gane ba.
Li'anna Allah jalla wa ala kad ja'ala umura dunya, saboda Allah ya sa harkokin nan na duniya. Ma'ana wannan duniya, wannan kariketan na duniya, wannan dukiyar na duniya, wannan fasaha na duniya, wannan wane ne na duniya, Allah ya sanya su kiwaman lil hayati fiha. Shine kashin bayan rayuwa a cikinta. Idan aka tsere muku ta wannan ɓangaren duniya, to tabbas sai kun samu na ƙasa a addinin ku. Lahira sai kun samu na ƙasa a kanta. Ku riƙe dama da hagu. Duk inda ya taso ɗin nan an kalla a ce kai musulmi ne, ba ka iya ja da shi. Duk inda aka kalla shi ce ina musulmi ne, ba ka iya ja da shi. Shi mutumin da yake kan irin abunsa irin wani abu haka. Ba muna yi ne mu nemi duniya don mu ji daɗinta ba, muna neman duniya ne don ta zame mana kayan aiki mu samu addinin mai tsaya. Shi ne manufan neman duniyar mu. Ba muna neman ta ne mu ji daɗinta ba ko kankani ba ta da wannan ba shi dame ba, ya kamata mu zama haka. Wa kazalika haka wannan an duniya kenan, duniya kacin magana kenan a duniya mu domin duniyan nan al'amuran mu ba za su miƙe ba sai muna da duniya. Wa kazalika an yakuna ala himma, haka ya kamata musulmi, yanbaghi lil muslimi an yakuna aini ala himma, mai himma. Wa hadha huwa al-gayatu, wannan shine ƙarshe himma a addini. Wal maqsadu min hayatika ayyuhal muslim, gaba ɗayan himman nan duniya da lahira ya kamata ka kasance duka kana nan. An takuna alil himma fi talabi ma inda Allah, mai himma wurin neman abun da ke wurin Allah Tabaraka wa ta'ala fi jannatin na'im. Ba himman maula ba, ba magana himman bara, himman bara la bara, himma na ka nema a hannun Allah, Allah zai baka. Ai ko gwamnati ya kamata a ce tana da himma samar da abubuwa, ba za a dogara da haraji ba. Malamai ya kamata ana da himma samar da yadda za ka fi addini ba da bara ba, ba da taimako masu taimako ba. Su masu taimako wata rana taimaka musu za a yi. Addinin a bashi tsarin da za a ba da tsari, muna da tsarurruka, illa yadda za a yi a tabbatar da tsari shine matsalar. Amma muna da dukkan hanyar da za mu bi mu gina abubuwa daga Allah ba tare da mun baraci wani haloki ba. Jama'a, wannan shine kiran Allah, wannan shine wasiyar Allah. Haka za ya kunu muslimu yunafisu gairahu fi mayadin alkhairi wa ta'ati. Haka musulmi yake a kullun duk inda yake, haka musulma take a duk inda take, na gasa, yana gasa da waninsa a fagagen alkhairi, a fagagen da'a. Ana gasa, ba hasada ba. Kasan daga hasada gasa aka ce a yi, shaidan sai kafa tashi tasha a ciki hasada. Maimakon wane ya yi kaza, ni ma sai na yi. Jama'a su kaza sun kulla kaza, ni mu sai mun ci sama da su, ai mun fi su. Muna da kaza, muna da kaza. Shikenan sai abin ya je ya koma hasada. Ya za a yi wani a cikin mu ya daga dan gidan waye shi? Ya za a yi wa'incan su tashi na wani giggiwa za su aikata kaza, ai mu ne asali, ba su isa ba, a karya su. Ya za a yi wane ya taso lokaci guda ya zama kaza, don haka nan shi yau shi ma ya fara ɗan gidan waye, a karya shi. Wannan sharrin shaiɗan ne. Asalin hasada, kana aiki kana kallon abin da ɗan uwanka yi, kana son ka tsallake shi. Wane yana da islamiyya aji shida, to ni na da aji shida, bari duk yadda za a yi in Allah ya taimake ni in sai nan gidan in fasa shi in ƙara da wannan, in ci gaba in tsallaka can. In nan gurin ya gagara gaba ɗaya, bari in canza ne cibiyata. Kana nan ɗaki shida ne ya gagara motsuwa, can gidan sama, nan gidan sama, nan gidan sama, nan wane ne floti miliyan kaza. Haka ne, eh to bari in koma gefe. Ai an gama, na riga na sayar, tun da an riga an san makaranta. Ka tallata ta, ta riga ta karɓo. Kawai sai ka koma wani gefe can ka samu wasu fulotoci ka share, kana sayan fuloti kana ajewa, kana sayan fuloti kana ajewa. Fulotin ka ɗaya ba za ka tashi motsi ba sai kana da fuloti 20.
Nan kuna ta yayi fenti, kai fenti. Ya canza kujeru, ka canza kujeru. Yayi bana, ka gyale. Kwatsam wata rana sai ka ji kana bashi labari, zan tare headquarter ne. Na kafa markazi can zan koma. Ina ka samu, ina ka samu? Ce ai fulotocin nan da kake gani ana ta nawa ne. Ka yi katanga, ka kafa azuzuwa kaza. Da haka nan kana tunanin yanzu wannan in ka ga dama ka ba wani kyauta, in ka ga dama ka bar shi a nan wani abu zaka, in ka ga dama kaza, amma ga shi can. Shi ma in ya gani ce ba zai ce Allah sa a soke fulotocin ba, Allah sa kaza, ce haka kai. To masha Allah. Kai ma kai haka balle ni? Ka tara yayanka. Ina ɗalibanka ne na Allah, na Allah. Ya aka yi su wanda suka tsallaka, kuma duba mu gani. Ya aka yi kaza ya ako, ya aka yi kaza ako, kuma cin masu. Gona mi fuloti 50. Amma ba da baki ba, tsari za a yi. Wannan muskila huɗu ba za ta warware akan nan ba, sai dai a ɗauka a gida. A je a tara iyalai na ma'ana, ba iyalai na iyalai ba, iyalai na ma'ana. Ya za mu yi kaza, masallaci kaza, sun aikata kaza, sun aikata kaza, ai mu ma za mu yi, muna da ma'aikata a ciki, muna da 'yan kasuwa, muna da menene, muna da sojoji, muna da wane ne. To ai 'ya'yan nan wurin masallacin kaɗai sun isa su aikata kaza. Ku zo mu zauna mu duba ta ina za mu faɗaɗa. Wannan shine ulul himma, shine annabi yake neman mu da wannan. Wannan shine addinin musulunci yake kiran mu akai. Saboda haka nan ba hasada ba, ya haka zai yakunu almuslimu yunafisu gairahu fi mayadin alkhairi wa ta'ati. Yunafisu gairahu, yana ja da waninsa, fi tahsili a'la darajati, wajen samar da mafi ɗaukakan daraja, wa ma'alil umuri fi duniya wal akhirah. A ibada yana nan, a rayuwar duniya yana nan. Mai waƙa na cewa a arabtu sharra la sharri, na karanta sharri, na san sharri ba don in yi wa wani mugunta ba, ma'ana na san mugunta amma ba don in yi mugunta ba, lakin li tawaqqihi, don kare kaina daga mugunta. Wa man lam ya'rifi sharra, wanda bai san mugunta ba daga mutane, ya qa'a fihi. Ai alkalam wadih. In dai baka san makirci ba, ko a kasuwa kake yanzu zaka fada makirci. Idan ma'aikaci ne kai baka san mugunta ba, yanzu sa jefa ka cikin mugunta. Idan kana zaune anguwa baka san mugunta ba, yanzu nan yan anguwan nan suna iya haɗa maka faɗa cikin mugunta. To ka yi ƙoƙari ka san mugunta don ka kare kanka daga mugunta, ba don ka yi mugunta ba. Alkalam wa qala rabbuna ahsana wa afdala min dhalika. Mahalicinmu ya faɗi wanda tafi wannan fasaha. Yace kazalika nufassilu al-ayati, haka muke bayanin gaskiya aya aya, dalla dalla. Kaga aka san gaskiya shikenan ƙarya tana zuwa za a ganta daga nesa. Wali tastabina sabilal mujrimina, dan hanyar mabannata ta bayyana, ba wani mugu da zai shigo man da wani ba sai mun gaishe. Inda mun tsaya mun san Qur'ani yadda ya dace, ba yadda za a yi a jefa mana wani abu da zai damalmala mana rayuwa. Rashin sanin wancan ne ya janyo yanzu nan ai mana yawo da hankali. To saboda haka nan kaga na Allah ya mafi wancan baitin bayyana, duk da baitin ya zo da fasaha, ya nuna fasaha, amma wannan aya ta fi shi, tunda da kishiya ne ake sanin kyan kishiya ko muninta. Daga inda ka san gaskiya an gama. Fa ma'rifatul aqabati, sanin tannaki zuwa ga wannan ainihin tan me za a ce masa shingaye taran akai hausan ba ta yi daɗi ba. Aqabat, tannaki, tangarɗoɗi. Shi kansa tangarɗa ma ko Hausa ne? Eh? Kai to ba ta mai daɗi ba, ba daɗin ji. Sanin tangarɗoɗi, sanin ainihin tangarɗoɗi, ka tau abu ka samu tangarɗa, to sanin wannan abun da ke kawo wannan tangarɗa, wal awa'iqi allati tahulu bainal insan, mai kange tsakanin mutum, wa baina an yasila li tahqiqi hadafihi.
Wanda tangarɗar da za ta kange mutum daga cimma abun da yake nema. Hadha amru bi makanin min al-ahmiyati. Wannan abu yana da muhimmanci. Ma'ana ka san abun da zai damalmala ma kasuwanka, ka san abun da zai damalmala maka da'awarka, ka san abubuwan da zai karya ka ta ɓangare kaza. Wannan sanin waɗannan sharrorin yana da muhimmanci, mutukar muhimmanci. Ka daina aiki kara zube, kai kawai ka aje, kai kawai ka aje, ka yi aiki ka aje, suna bin ka suna rusa, ka aikata wancan ka aje, sun bi ka sun rusa, ka aikata wannan ka aje, kana ta tafiya baya ba komai. Kana mutuwa komai ya kare. Ka kenan ashe labudda ka san waɗannan tangarɗoɗi don magance waɗannan tangarɗoɗi. Dole ka san waɗannan nau'in mugunta don kai maganin waɗannan mugunta da suke tasowa. Kana tafiya ba ruwanka da mutane, su mutane da ruwansu da kai. Fakama anna hunaka asbabu, tunda akwai wasu hanyoyi tu'inul insana ala an yasaliya, suna taimakon mutum ikai an yakuna ala himma. Akwai hanyoyi da mutum zai kai martaba mai himma. Fa inna hunaka ma ya'iqu ulwal himma, to akwai masu tare kuma himman, ƙarfin himma. Ka tashi za ka aikata kaza su rage ma ƙarfi, ɗan abin da ya kamata ka samu, ka samu ɗan ƙanƙani, kila ma ka ruso daga can. To kaga waɗannan abubuwa da sukan zama ya mutum tarnaki, waɗannan abubuwa da sukan kasance mutum tangarɗa, to wajibi ne ya san su. Don ya san, domin Allah ya ba mutum hankali saboda tafiyar da rayuwarka. Nazkuruha, mun kawo su fi daqa'iqa ma'duda, a wasu ‘yan mintuna dai kaɗan, fi hadhihi al-khutbah lil kalami an ahammi mu'awwaqati, don kawo mahimman masu kawo tangarɗan nan ta muhim mu'awwaqati tahsil ulul himma. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi, kamar yadda Tabarani ya ruwaito hadisin ne, hadisin ingantacce ne, inna Allaha yuhibbu ma'alil umur. Kuna ji? Allah Tabaraka wa ta'ala na son manyan al'amura. Allah na son himma, ka maɗaukakan manya-manyan abubuwa, kaga yana son masu zuwa da abubuwa masu ƙima. Allah na son ma'alil umur. Allah bai san na ƙasa su lalatattu. Baka ga wani hadisi mace yake cewa al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min mu'minin da'if. Mumini mai ƙarfi mai daraja ya fi soyuwa a wurin Allah daga lange-lange, kayan ƙari, wanda kullum sai dai a taimake shi, kullum sai dai a yi masa abun nan, sannan hatta abun da ke da shi ba a yi amfani da shi. Don haka Allah na son himma, Allah na son kenan masu himma. Muna son Allah ya biya so, to kuma dage. Mu sa kanmu a dunkule, mu sa kanmu ɗaya-ɗaya. In kai a jikin kanka shaksiyarka baka zama wata abun tsiya ba, to babu inda za ka shiga wani wuri ka ba da amfani. Mutane ake nema. Ai wani ke cewa da a ce ka tara jama'a yoyoyo ko ka tara ‘ya'ya yoyoyo, wanda ka samu ɗaya mai ƙarfi. Ka tara mabiya ga sunan da yawa dubbani ba mai zuciya a ciki, kwanda ka samu ɗaya mai ƙwari. Saboda haka nan kullum waɗanda Allah yake so masu himma yake so. Addinin musulunci na neman masu himma ne, na neman haziƙai, na neman bahaushe ka ce masu zuciya. Ma'alil umuri wa ashrafaha wa yakrahu safsafa. Na kyaman na gefe. Abubuwa na karanta koma bayan na ƙasa, ɗan tsince-tsince, ɗan kalace-kalace, ɗan menene menene, maimakon ka sayar da gwangwani, ka sayar da manya-manya, daga gwangwani ka koma sayar da asalin madarar ƙarfe. Daga tsince ka gyara tsoho ka koma ka fara yin sabo. Tun kana gyara tsoho yanzu kana halittar sabo. Haka Allah ke so. Tun ana ɗebo bola, ana hawa kan bola, ana sa bola, ana takalmi da bola, ana menene da bola, to ya kamata himma ta kai kuma a fara yin sababbi.
Amma ba za mu zauna shi kenan kullum mu ci gaba da amfani da gwanjo ba, kullum gwanjo, ko ba gwanjo ake ce Belgium, waya Belgium, buta wannan Belgium, kayan sakace wannan Belgium, komai Belgium, komai Belgium. Mu kenan ba mu isa mu sa sabo ba. Komai kullum sai dai tsoho, kullum sai dai tsohon an gaji da sawa, kuma bangi ce Allah ya gaji da sawa ya yar mu je mu ɗauko. Yawan kaje ka ɗauko Belgium ɗin mota har murna ake maka, yayin mota sabuwa ake cewa gau. Mu mai saba mu ɗauko takwali. Kuma mu yi takwali, duk da dai magana ta yi nisa, amma fa tana cikin huduwa. Ko da ba za mu iya yi ba. Amma mu sa ta zuci. ‘Ya'ya muke da su, ɗalibai muke da su, menene muke da su, na gaya muku ba ta iya warwarewa a nan. Sai dai mawdu'in kawai, amma warwarewa ga yadda za a yi daga nan kowa ya san inda ya sa kai ta fi ƙarfin haka huduwa. Amma dai Allah ya sa ta shiga zuci. Masu hankali wanda za su je su ba da shawara inda za a zauna a fara tunanin yaya za a yi mu dai kafa ko da ba mu ci nasara ba. Mu samu zuciyar yi, in an kafa mu riƙe. In an kafa mu riƙe. Fa hadha alhadith, wannan hadisi huwa al-muntalaq, shine tushe a maganan himma, wa huwa al-asasu war rakizatu fi hadha al-mawdu' al-muhim. To ya kamata a shiga maganar tangarda. Fa min a'azami mu'awwaqati ulul himmati, daga manya-manyan da suka fi kawo tangarda a himma, da'aful isti'anati billahi, raunin riƙon Allah, at-ta'alluqu billah, raunin athiqatu billah, raunin neman taimakon Allah. Malam ko addu'a muna da rauni, domin hatta addu'a baya muka yi, wanda ke da shekara 50 da ta wuce ko sama da 50, bayan a ce shekara 50 da bayansa zai je in ka shiga masallaci za ka kowane mutum ya tara hannunsa roƙon Allah yake. In yi sallah ya gama sai ya roƙi Allah, sai ya kamar mitin yake da Allah shi kaɗai, bai masa wani yake. Amma ko yanzu da zarar aka ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai dai ka ga mutum ya daga kansa, ya kalli wa'annan, ya kalli wa'annan, ya kalli wa'annan, can ya miƙe fita. In ya ga abokinsa kusa da shi tafa da shi, hai bisa haza. Hatta tsakanin sallan biyar ne ko a'a wannan sallah ta juma'a ne, amma dai ka tsaya ya yi sallah da sunan ya zo wurin ubangijinsa, ɗakin ubangijinsa, bari ya zo dama da neman wasu abubuwa. Mutum zai shiga masallaci ya fita kamar ma ba abin da ya kawo shi. Kawai ana sallah ne al'ada, ɗabi'a, mu musulmai ne, za mu shiga masallaci mu yi sallah, wanda bai sallah ba mutumin banza ne. Kamar ba wani abu muka zo nema a wannan ɗakin ba, kamar ba wani wanda muka zo wurin sa ɗakin nan ba, wanda duk ya zo wannan ɗaki ba wuri na ya zo ba, kai ma ba wurin ka ya zo ba, akwai abin da ya kawo shi, yana so ne ya gana da Ubangiji a nan ɗakin, tun da an ce ɗakin Allah ne. To da afal isa ƙarancin neman taimako, duk abin da ka tusa a gaba ya kamata kafin komai ka gaya wa Allah, ka nemi Allah ya baka wani ainihin sa'a akan abin da zaka nema. Fa inna a'zama sababin lil wusuli ila al ma'ali, babban abun da ke kai mutane manyan al'amura jama'a, talabul auni min Allah tabaraka wa ta'ala. Wal aksu bil aksi, in ku mutum ya yi rauni a wurin Allah to al'amuransa za su yi rauni. Idan da'ufat al isti'anatu billah, in neman taimako ga Allah ya rauni tabaraka wa ta'ala, ma la da'ufat al asbab. Wa min suwari da'af al isti'anati, daga raunin neman taimako, tun da hatta kansa du'a'i ba an bari ne kai barkatai ba, ina nan kala kala. Akwai du'a'i ibada, akwai du'a'i mas'ala, akwai du'a'i zaka shiga wani abu, akwai du'a'i zaka roƙi Allah kana neman alherin duniya da lahira, akwai du'a'i tasbihi kawai kake kana kiran Allah ne Allah ka ji daɗi subhanallah. Akwai du'a'i to Allah yanzu bana zan yi noma, yaya zan yi? Ina son in yi noma, na sha noma amma bana zan sake, yaya zan yi? Ka fara ganawa da Allah kafin ka je ka fara magana noman ɗin. Ka fara gaya wa Allah, Allah bana zan yi noma. Kai istikhara, tun da dama kana dan wani abu ko kana kasuwa, kana aiki, kana ce amma dai duk da haka bana zan dan ƙara zan yi noma, bari nemi Allah zaɓi.
Allah ya zaba min, in alheri ne ibani iko yi wannan, in ba alheri ne ba Allah kakkasa ne shiga ciki, zan shiga matsala. Shine min suwari du'a bil islam at-takasiru fi du'a illah hi tabaraka wa ta'ala, wa takasiru fil istikharati, da baya daga neman zabi idza aqbala al-insanu ala umurihi. Mutum in zai wani abu, kullum istikharar nan ana yin ta ne ga abu mubahi. Idan haram ne kawai barin sa zaka yi, idan wajibi ne kawai aikata shi. Kana da kuɗi za ka je aikin hajji ka sauke farilla, ba magana istikhara, tafi kawai, tunda farilla ne. Amma abu mubahi to ka nemi Allah zabi. Fa inna nabiyya ka ta'allamana sunan al-huda. Shi mai ba da labari ita annabi mu ya sanar da mu tsarin shari'a, tsarin tarbiyya, salawatullahi rabbi wa salamu alaihi. Wa inna min sunanil huda hadhihi sunna, daga sunna na tarbiyya wannan sunna ta annabi mai albarka, kama rawa dhalika al-imam Muslim fi sahihihi min hadisi Jabir radiyallahu anhu. قال كان النبي يا كسانتي يعلمنا الاستخارة, yana koya mana in za mu yi wani abu mu ba wa Allah ya zaba mana fil umuri kulliha. To wannan istikhara ba ita za a kawo ba, sananne ya ce a littafan shari'a. Kada ka je dan damfara ya damfare ka. Da akwai malamai masu kiran kansu bokaye, wasu ma ya masu malamai, wasu ma suna da'awa kansu yan sunna ne. Yace ka malakai min istikhara, ya ce zai ma istikhara, wani bai wa wani. Kai zaka wa kanka abunka, wani baya wani. Duk wanda ya zama istikhara boka ne, sai dai ya koya ma yadda ake istikhara. Wal istikhara ita wannan ka bawa Allah zabi, malan du'a mubarak. Wa ba'daha, bayanta yuqbil, bayan mutum ya istikhara, yuqbil al-insan ala ma aradahu, mutum sai ya durfafi abun da yake so zai yi, wa ma azama alaihi. Fa in qaddarahu Allah lahu fa biha wa ni'ma, in Allah ya kaddara ma dalla. Wa in sarafahu Allah anhu, in ku Allah ya juyar da shi daga wancan abun da zai yi, falhamdulillahi ala zalika ala kulli hali. Sai kaga wannan daga himma, in zaka aikata wani abu ka fara da mahalicin ka tukun, ka neme shi zaɓi. Wannan shi ce babbar himma, ka nemi Allah ka zaɓi tukuna. Wal khairu fi ma ikhtarahu Allah ta'ala. Wannan guda ɗaya kenan ko daga cikin himma, neman taimako, ma'ana roƙon Allah, ba neman zaɓi. Wa min mu'awwaqati ulumul himma, daga cikin abin da ke kawo tangarɗan himma, yan uwa musulmai, diya lokaci. Haza baharu la sahila lahu, ɓata lokaci a wannan hutun na aina wannan. Yanzu mutum za ka ga ƙarshen ta yana iya ɗaukar mota ya tafi uwa duniya yawo da sunan ziyara. Wanda in ziyara ce kun gaisa da waya, ɗan wani abu ne za ka iya tura musu, maimakon ka tsaya kai abin da zai amfane ka, ƙarshen ta sai ka ga an yi ɗunguma kai a cikin gari ba. Ba abun mamaki ne ba, misalin kamar ne a ce maka yanzu ka ga wasu mota guda daga Rigasa, mun zo mu gaishe ka gaisuwar sallah. Sai wala bai sa to kun zama shashashu. Kuna son ku gaishe ni gaisuwar sallah, ku zo da magariba sai makaranta goron sallah. Komai yawan kuna gan ku, ni ma kun gane na zaune kan kujera, amma ku ce kuwa ya yi hannu da ni. Mun bata kanmu lokaci. An yi karatu an tashi baza gida, ka gani lafiya lau, na yi sallah lafiya da gani, ni ma na ganka ka yi sallah lafiya, wuce abunka, ni ma wuce wani abu da zai amfane ni. Muna iya yin karatun awa ɗaya, mai sallah ta minti 30, mana sai mai gaisuwa ta awa 2. Don Allah ya riba nan ba riba a ciki, faɗuwa aka yi. Ni dai wallahi na cutu, na cutu. Wannan ba soyayya ce ba. Allah ji ka ce Abubakar Mahmud Gumi, ba ni ne na kakaro shi ba, yana cewa duk inda kuke ku yi min du'a'i. Na san ba gane mu kai ba, mun fi son mu je mu gan shi, mun fi son mu matsa mu matsa sai mun yi hannu da shi. Masha Allah, na hannun ya daɗi shi kenan, na yi hannu da shi, na san ba abin da ka samu.
Maganganunsa da yake yi su ake amfana da su. Amma ba hannu da shi ba. Ba riƙe masa takalmi ba. Kai mai ɗaukar da kai ka ɓata kanka lokaci. Ana iya riƙe masa ta kama, amma riƙon takalminsa ba ta tsiya ce. Zai je an ka bi shi ka raka shi. Shi bai ce ka raka shi. Kana ɓata kanka lokaci ne. Wannan diyawul wakati. Game da wannan bata lokaci ana kawo wata hikaya a gurguje dai. Ibnu Taymiyyah rahimahullah a gidansu da yake shi haziki ne, haka Allah ya halice shi. Aka ce an samu hutu irin wannan, za a je ainihin zoo, gidan zoo, za a je gona, ai kallon dabbobi, ai kallon kaza. Yara na murna. Sai ce babansa, da Allah ne da ya ƙyale ne za ku tafi, ni ba zan je ba. Daga ce ba za ka je ba, yanzu shi kenan. Yara da suka tafi. Aka je aka dawo. Da aka je aka dawo shi kenan ana ba da labari, muka ga irin wata fara ja, muka ga irin wani mangoro haka, muka ga kaza, kai baka gan shi ba. Wasu tsuntsaye suna ta kuka, wasu gidan tsuntsaye, mun ga wata tsutsa, mun ga menene, mun ga menene. Ya ce kaga kai baka je ba, baka gani ba. Sai ce ne kuwa na haddace ka'ida kaza, ku riƙe in haddace muku. Ko na yi shafi kaza a littafi kaza, ku riƙe ni kuma karanta muku ji. Ku kun je kun ga fara, ku kun je kun ga mangoro, kun sha mangoro, ni kuwa na haddace shafi kaza a littafi na. A shari'a na haddace babin buyu'a. Buyu'an nan mai wahala na haddace, wanda aka yi mana karatun nan aka yi kaza, ni na haddace wani, riƙe min kaji. To duk wanda zai albarka yana taka tsantsan da lokacinsa. In ko ba haka ba, har kana son ka kai wani matsayi, amma kana wannan fudulu, ba inda za ka nan, za ka ci gaba da zama, sai dai a ci gaba ban da kai. Komai ka mallaka, ba wani abu da za ka tara, ƙarawa ake so kai, so ake ka ninka, so ake ka haura. Baggani kana da karatu, akwai karatu a gaba. Baggani kana da kuɗi, akwai masu kuɗi a gaba. Baggani kana da mulki, akwai masu mulki a gaba. Baggani kana da mukami, akwai masu mukami a gaba. To ina kaga wurin zama? Duk wanda ka zai kai haƙuri da Allah ba ku gani ba, mushkiloli ne sun min yawa, sama sama. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, ka wuce ya wuce. Duniya ba mu zo zama ba, ba mu zo bacci ba, mun zo aiki ne. Za a yi murna sai gobe kiyama, ba mu da hutu sai an shiga kabari. Saboda haka nan bai yake da suna mutum bata lokaci. Wannan mawdu'i ma iya wadatar haka. Da yawan lokaci kuma muna daidai yanzu lokacin bata lokacin da akwai wanda sun motsa daga gari da gari wai sun je gaida wani su kaza, ko a buki, ko a menene, ko a ɗaurin aure. Yanzu muna da ɗan uwa, muna iya yin mota guda, babban motar nan guda, mu tafi Sokoto mu je ɗaurin auren ɗan uwanmu, mun je masa murna. Ya sha wahalar masauki, mu sha wahalar kuɗin mota. Kila zuwa Sokoto mu 50 zuwa Sokoto kila ya kusa 5,000 5,000 zuwa da dawowa. Sai muka ba da 2,000 sai muka tada mutum ɗaya. Kai masa wannan ya saya amarya uwa. Sai ka yi haƙuri, dan masallaci ba za su zo ba saboda matsaloli kuɗin mota, muna jin tsoro. Yanzu ga wannan ƙarshen da sai kaga sun ka kusa 200. Kai yanzu kana hadama aure, wasu abokan ka suka kawo 200 suka baka, bai fi su zo su saka maka gida ba. To rayuwar mu ta Hausawa rayuwa ce matacciya, kuma ni ban san yadda za mu gyara ba.
Assalamu alaikum. Malam, to ya tsarin walima mu zai dinga kasancewa?
Ai yanzu eh?
Tsarin walimomi.
Ta don shirme ne da Allah, walima ba cin tuwo ne ba. Ta wuce walima, wannan walima ma zai ce za a wazi na kasa, za a ce shirme dai na kasa. Ku ɓata lokaci ku gaba ba abin da kuka fitar a wurin. Diyawar lokaci, ɓata lokaci. Wa tabdiduhu, da fata-fata da lokacin, duna fa'ida, ba wata fa'ida. Wa kama qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, inni akrahu an ara al-insana battala. Ina bakin cikin ga mutum a zaune. Yanzu kaga za ka ce yau idi, shi kenan an yi hutu, sai ka zauna haka an yi hutu, ka koma gefe ku zauna, ku koma ƙofar nan gidan ku zauna, Kofin gidan wani ku zauna, in an je mai fito muku da abinci ku ci ku zauna, shi kenan daga nan ku kuma ku zauna. In an ce an yi hoto ba sai ka baddala hoton da wani abu ba. Amma maganan ka zauna ba ta taso ba. Wannan hutun da ba hutu ba ne ba. Aiki ya kamata mu baddala daga wannan muka ha an gama Ramadana. A wannan ɗan hutun to yanzu kaga ai wani kwana 7 ne za a zauna haka, me zan yi? Ka bashi shi ma ka bashi tsarinsa. Ka kuma muna da tsari a gaba. La huwa fi umuri dunya, shi ba harkar duniya ba, wala huwa fi umuri al-akhirah. Ku ɗauki Izziya. Mu ba mu da wani littattafai da muke hujja da sosai wa'annan littattafan. A babin ƙarshe. Babin ƙarshe yake cewa bai kamata a ga musulmi sai a ɗayan biyu. In ma yana neman kwandala saboda duniyarsa, kuma ina neman wani tasbihi, wani aikin lahira saboda lahirarsa. Kada a ganka a zaune a banza. Kuma watsi da zaman banza. Bayan da za mutum haka kawai ya taso ya zo maka ba tare da ka bashi lokaci ba. Ai wannan zalunci ne. Sai a ce wanda haka ai wannan yahudanci ne. Sai a gano dai ba yahudan a cikin mu. In ni ban zan ba yahude ba, kai ko za ka zama yahude. Ko zo na gari banza wanda bai san ciwon kansa ba. Dole kawai magana za a yi minti 2 kaza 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 ya kaza kaza kaza. Ya kamata wani abu zama ciki a gare mu. A ara insanan battala. Abdullahi dan Mas'ud. La huwa fi umuri dunya wa la huwa fi umuri al-akhirah. Wa hadha halu ba'dina. Wannan cewa halu kullina. Illa man rahimahumullah. Kusan wannan ita ce rayuwar dukkanmu sai waɗanda Allah ya keɓe daga ciki. Walal asaf shadid, abu bakin ciki, annahu yudhibu awqatahu, yana tafiyar da lokutansa sudan. Wa tadhhabu ayyamuhu wa layalihi ainihin sabahalalatan. Haka shirme ba yanzu sai ka duba daga jiya zuwa yau mai ka amfana da shi. Daga inda aka yi sallar idi aka dawo zuwa yau me kai na abun arziki wanda zai maka amfani imma a duniya wa imma a lahira, me ka samu karuwa da shi zuwa yanzu daga jiya zuwa yau? Hutunan da aka yi ƙarshe ya tafi lokacin sabahalalatan sabahalalatan. Kana ɗalibin ilimi, masha Allah, an tafi hutu, na'am an tafi hutu, ko kuka tafi hutu, ni ban tafi hutu ba. Ka mirgino wani littafi da ke damunka, ka dinga tasa shi, ka surfa shi, ka sheƙe shi. An dawo daga makaranta ce na gama kaza, na gama kaza, na gama kaza, yanzu sai da ɗora kaza. Saboda haka nan wata zahabu ayyamu wa layalihi sabahalalatan duna an yuhaqqiqa ahdafan, duna an yuhaqqiqa ma yasbu ilaihi, abunda zai kawo masa fi duniya wa fil akhirah, abunda zai kai shi duniya ya samar masa duniyarsa ko lahirarsa. Jama'a fa'alam ayyuhal muslim, ya musulmi, ya ke musulma, na son mata ma iyaka dai a nan. Annaka idza lam takun fi kulli yawmin fi ziyada min amrika fa anta fi nuqsani. Idan dai baka karu a wurin ka ba to kana kasa. Akalla lokacin ya tafi a banza. Akwatin ka na ran nan ya rufe shi ba komai ciki, ballanta ma zai wahala in ba ka yi abun tsiya ko ka yi abun arziki. Ina da wahala ka zauna shiru na awa ɗaya ya zama akwatin rufe shi aka yi ba komai a ciki, ina da wuya. Don haka nan in dai baka karu ba to malam kana cikin na ƙasa. Wala haula wala quwwata illa billah. Jama'a kuna fahimta wannan matsalar ne? To ya kamata bayan sallar nan a ga canji a rayuwarmu. Kakka kalli wani, kalli naka. ولذلك قال صلى الله عليه وسلم كما في الحديث الصحيح قال لا تزول قدم عبد قفن باوا بذات كشيبا يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Sai an tambayi shi abu huɗu. Rayuwarsa a me ta kare? Ka san kuma wani shekara wajen 70, to yanzu an ce me na samu a ciki? Zero. Wa an ilmihi ma fa'ala bihi. Karatun da kai mai kai shi. Dukiyarsa min aina tasabahu, a ina isamo shi, wa fi ma anfaqahu. Za a tambaye shi jikinsa.
Da daga zaune sai ka miƙe tsaye. In ka ga rami sai ka yi tsalle ka tsallaka. Yanzu ko in ka ga rami sai ka zagaye. In abun dole sai ka shiga cikin rami, sai ka zauna ka zura kafanka ta tafi ciki. Sannan ka daddafa ka haura. Wani ko daga nesa zai tsalle kawai tsallaka. To wannan lokacin da kake da ƙarfi mai katsi na yanzu gashi in za ka tsallaka rami sai ka zura kafa. Wannan ƙarfin naka ina ya tafi? Da in an zo da kaya za ka mirgina ka ɗauke shi, yanzu sai an raba biyu. In ku kai ganganci ka ɗauki ɗaya, ba za ka ƙara na uku ba, na biyu ba. Ba zai ƙaru ba. To a ina ƙarfin nan ya ƙare? A abun arziki ko a abun banza? Za fa a tambaye ka ƙuruciyarka. Ba ƙuruciyarka, ƙarfin da kake da shi, zafin naman da kake da shi, fayan fayan za ka aikata kaza, za ka aikata kaza, za ka yi kaza, hatta ka yi aiki ka gama ka kama tsalle-tsalle. Za a tambaye ka shi. Mu kam tsofaffi ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ko yara da saura, kada ku yi asarar lokacin ku kamar yadda ni in kira kaina khasa da na asarar lokacina. Na san da ina da yawa. Muna nan da yawa, na san su. Tsofaffin muke. A yanzu ga aikin muna kallo ba zai yiwu ba. A tazunnu wai kana ɗauka annaka la tus'alu an hadhihi al-asa'ati. Ba za a tambaye ka wannan awoyi ba. Kusa kusa Ramadana za ta wuce. Kana jin ba za a tambaye ka kwana Ramadana nan ba? Za a tambaye ka awa awa ta Ramadana nan. Sati sati, kwana kwana, sati sati, mako mako na Ramadana nan za a tambaye ka su duka. To ba na Ramadana kaɗai ba, tun lokacin da ka balaga za a biyo ka da su. A tazunnu annaka la tus'alu an hadhihi al-ayyam wal asabi? Ba za a tambaye ka ba kwanukan nan da satuttukan nan da watannin nan da shekarun nan? Bala satus'alu anha fi dhalika al-yawm al-azim. Za a tambaye ka su. Wa idza ma ja'alna hadha al-amra al-azima nasaba ayunina. In ba mu sa wannan abu a gaban mu ba, fa wallahi satatabaddalu ahwaluna min halin ila halin. Daga na ƙasa za mu koma na ƙasa. Idza sa'alta nafsaka, idan ka tambayi kanka fi hadhihi ad-daqa'iq allati anta muqbilun alaiha, in ka tambayi kanka me zan yi nan da yamma, annaka satus'alu anha, za a tambaye ka rayuwarka na nan da yamma, falan tudayyi'a, ba za ka bar nan da yamma tafi a banza ba. Ko ka shirya za ku je yawon banza, yawon zirga-zirga, ka ce kai daidai bari ka gani dai ko da na yau kaɗai in gyara. Walan takuna illa fi ta'atillah. Ayoyi da hadisai akan wannan suna da dama da maganganun malamai, dole mawdu'in sai dai takaitawa. Allah ta'ala ka farkar da mu, mu gane na ƙasa ko kuma tannaƙai mai himma. An gane kana so ka zama wani abu, to akwai tannaƙai a gabanka. Ina ga guda biyu ne kawai aka faɗi ko. Na ɗaya, neman taimakon Allah. Ko neman taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar ƙarancin istikhara. Na biyu, tsare lokaci. To shikenan, a haka wannan kaɗai ai ba kusan ya wadatar, sai dai akwai ɗan abin da ba a rasa ba. Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li sha'nihi. Wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, wa min mu'awwaqati tahsil uluwi al-himma ayyuha al-muslim al-fawda التي سببها عدم التخطيط لحياتنا وتحديد أهدافنا. ولله در القائل: من رتب متاعه لا يتعب. والله هذا الترتيب وهذا التنظيم هو الذي يعلمنا إياه ديننا الحنيف. يخطئ كثير من الناس بل حتى من بعض الدعاة والطيبين يظنون أن ديننا هكذا يجعلها الإنسان، ويستدل بما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: دعها فإن ماءها حذاءها وسقاءها، ترد الماء وتأكل الشجر حتى يجدها. نقول حديثه على الرأس والعين صلى الله عليه وسلم، وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن كذبت وأخطأت هذه العقول والأفهام التي تكيف أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم على هواها. من الذي قال الإسلام يعارض التخطيط والتنظيم والترتيب؟ هل الإسلام يأمر أصحابه وأتباعه أن يكونوا هملا يعيشون على جانب الحياة وأطرافها؟ هل الإسلام يشجع أتباعه ومعتنقيه أن تكون حياتهم عبارة عن كومة من الفوضى والعشوائية، لا يدرون إلى أين يذهبون ولا يدرون ما يحققون؟ كلا، إن الإسلام دين الترتيب والتنظيم، والمسلم مرتب ترتيبا ربانيا، لا يحتاج على سبيل العموم أن يأخذ دورة، لأن بعض الناس يعتقد أنه من غير الممكن أن يكون مرتبا منظما صاحب قيادة ورؤية ونظرة وتحديد للأهداف وغيرها من المهارات المفيدة إلا بعد أن يتخرج من جامعة أو أن يأخذ دورات ربما تكلفه أموالا طائلة. أنت أيها المسلم قد رتب الله لك يومك وليلتك ترتيبا ربانيا، والأمر سهل ويسير وبسيط. رتب أوقاتك على أوقات الصلوات الخمس، افعل كذا بعد الفجر، افعل كذا بعد الظهر، افعل كذا بعد العصر، افعل كذا قبل المغرب وبعد المغرب، افعل كذا قبل العشاء وبعد العشاء، ليكون برنامجك واضحا عمليا مؤطرا وفق أثر عامة وأهداف مقننة ووسائل متاحة، عندها تكون صاحب همة عالية. وإلا لو كانت القضايا بالدعوة، لو كانت القضية مجرد دعوة ومجرد أمور تكتب على الأوراق، لكان جميع أهل الأرض من القادة والمؤثرون. كم عدد القادة المؤثرين والمبدعين والعلماء والمفكرين في تاريخ البشر؟ وما هي نسبتهم إلى نسبة البشر؟ قليلة. هؤلاء الذين لم يؤثروا شيئا وكانوا زيادة على الحياة في حقيقة أمرهم، ألم يكن يدور في خلدهم أنهم يريدون أن يحققوا ويودون أن يصبوا وأن يصلوا؟ بلى، ولكنه فرق كبير كما بين السماء والأرض، كما بين الشرق والغرب، بين الأحلام وبين الأهداف. أن تجعل واقعا عمليا تسير إليه ولن تستطيع أن تكون شخصا عمليا، شخصا ذا همة، شخصا ذا طموح تصبو إليه، وأنت تعيش في فوضى عارمة في حياتك. ولا بد من ترتيبها. ومن رتب متاعه لا يتعب. وهذا له أصل عظيم في شرعنا. ألم تسمع أيها المسلم إلى قول النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه الشيخان من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن ليعلم أهل اليمن الإسلام، فرتب له صلى الله عليه وسلم الدعوة ترتيبا ولم يقل له اذهب ودعه. وهكذا يكون في عماية وفي عدم وضوح رؤية، وفي عدم توضيح للأهداف والأولويات. كلا، إنما قال له: ليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. وفي رواية أن يوحدوا الله. ثم قال له: فإن هم أجابوك فأعلمهم. مرتبتان: ترتيب وتنظيم وتحديد للأولويات. قال: فإنهم أجابوك، وفي رواية أطاعوك، فأعلمهم أن الله افترض عليهم خمس صلوات في اليوم والليلة. ثم قال: فإنهم أطاعوك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أموالهم فترد على فقرائهم. هذا هو دينك أيها المسلم، دين الترتيب والتنظيم، ودين علو الهمة ومعالي الأمور، ودين تحقق الأهداف والمسابقة والمصارعة، والحرص على أن يترك الإنسان بصمة في هذه الحياة، وأن يخلف ذكرا حسنا وعملا صالحا يستمر له خيره وهو موسد في قبره، كما بين رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، وذكر من ذلك الثلاث: ولد صالح، أي ينتفع به ويخلفه بعد موته. A gurguje mu'awwaqatu ne ƙarin guda ɗaya. In sun taru sun zama uku. Bayan godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da roƙonsa ya daɗa wa Annabi Muhammadu daraja da mabiyansa, bayan Allah, daga cikin tarnaƙi abubuwan da suke kawo tangarɗa samar da himma musulmi, abunda ke hana wa musulmi samar da himma, alfauda, mutum ya dinga rayuwa kara zube. A rayuwa kara zube shi fi kama da ce masa fauda, babu tsari, kara zube. Irin kusan mu'uzamin inda muke rayu haka nake, ina gani ina da yan uwa da yawa wannan kawara zube. Allati sababuha adamu takhtit, rashin tsari li hayatina wa tahdidi ahdafina, da tantance manufofinmu. Akwai wani abu da muke son mu cimma. Allah ya ji kan mai wannan magana ta hikima: marrattaba mata'ahu la yata. Duk wanda ya jera kayansa ba zai wala ba. Zan baka misali da wannan, a ce maka takaddunka masu mahimmanci. Ka san inda takardarka, ƙarshen ta sai ya zama takardar firamaren ka baka karɓa ba, ta sakandare ka karɓa tana wurin kakanku, ta digirin ka kuma yanzu yana tare da kai. In ka je ka mika ta digiri sai ya ce ina sakandare, ina firamare. Ko? Sai wanda ya ɗanɗana wahala tukuna. Shi ne zai je duk da haka ƙarshen ta kace ga firamare, ga sakandare, ga digirinka, sai ya ce ina ta hidiman ƙasa. Duniya fa kenan. To yaya takardun gidanka, kana da floti a nan, kana da nan gidan, akwai menene na haraji, ina receipt receipt, ina menene. Sai ran da aka zo aka ce malam ka biya kuɗin receipt, ka biya kuɗin ƙasa kuwa? Na biya, ina yake, ina receipt. Nan fa za ka je ƙarshen ta ka wani a ɗaki kamar yadda nake yi. Ba tsari. Wanda ka rikitan nan ya kamata komai mutum ya samu lokaci ya masa fayil. Ana ce kaza za ka ɗauko fayil ɗin ka duba baya, wannan shi ne kaza, sai ka ɗauko ka ce gashi. Kamaya. To ina jin haka muke ku? A rashin tsari. Eh? Rashin tsari. Yanzu aka ce ka nemo takardun gidanka, kilan kai ƙoƙari ka samu agreement, ka samu wannan me yake da suna certificate ɗin farko, ƙarshen ta ka rikita su da sai su menene gaba ɗaya da ka biya haraji da wanda baka biya haraji ba, ƙarshe taro sai yanzu sai ya zama tsiya. Sai ya zama fitina. Jini na suna da takardu, to ina suke? Ki Allah ya gani yayi. To ƙarshen ta ka shiga matsala, sai da wallahi tallahi za ka sha. Sauƙi kawai da aka je za a je kotu a rantse. An suka ga da gaske ne wannan waya ce to je kotu ka rantse. Shi ne ɗan dama dama, amma in ban da ba da haka da mun yi asara abubuwan mu da yawa.
Da mun yi asara, ana son jefa mu a abun nan, ana son jefa mu hadari, sai ina kaza ɗinka, ina kaza ɗinka. Ina ga direban mota zai san wannan. Ga lasisin ka, ga takardar kaza, ga takardar torchlight, ga ruwan kaza, ga menene kaza, duk ka tsara ka aje. Ana magana ina kaza ka ɗauko, ina kaza a ɗauko, ina kaza a ɗauko. In ka gama kawo su ne duka, sai ya ce sako kai mai isa baka sadaka. Mutum ko ce takarda ka je ka yi. To mu haka zama dinga zama a nan wurin muna shan rana. To kai inda don ta ka min irin wannan binciken, ai kawai da na zai ka ce ban na ranar rana hin ce ba, to gashi. An ba ka gama azabtar da ni, ka ɓata min lokaci da yanzu na kai gari kaza. Amma duk da ka duba nan, a leƙa nan, a leƙa nan, a leƙa nan, amma duk ka tana da. Ka bi duk tsarin da aka yi, daga baya in aka yi maka to an cuce ka, Allah ya saka ma. To amma tsara wannan tsakani da Allah tana, ni dai tana ban wahala. Da haka nan min gino ta wuya za a yi na kila ka samu wannan ya tsara, wannan ya tsara, ko a taya ka. Takarda ɗaya sai ka sa ka wani a ɗaki kana nema, ka yi asarar wannan wani. In ma ka same ta. To ba a wannan takardu ne ba, a dukkan rayuwa ya kamata komai na ka tsare. Haka ake son ka kaje gaban Allah. In yanzu mala'ikan mutuwa zo ce masha Allah. Dama jakakka ka riga ka haɗa kawai, ya buɗe mota shiga. Ku tafi, ba komai, ka riga ka shirya. Komai na yau ka tsara.
Assalamu alaikum.
Na.
Malam, maganar tsarin nan, mutum zai tsara abubuwa gaba ɗaya, to yana cikin tafiya da shi sai wani ya shigo yana nema lalle sai ya fasa wannan.
Ya fasawa ma.
To idan ka yi magana sai ce ai kai baka da mutunci, duk girma na ya zan zo buƙatar wani sai ce ma in ka ƙi kana so ka bi tsarin nan ka ƙi kulawa da shi, sai ce baka da mutunci.
A ina kawai za ka share ne ka kalli wani wuri. Baka ai da ma zai ce baka da mutunci kaɗai, sai ya nemi inda zai karya ka. Shi daga ran nan kun ƙulla sai ya karya ka. Kuma kakkai zaton nesa yake wanda kuka shirya tare. To amma dai ku sani tabbas ba za mu ci gaba da nasara da zama kara zube ba. Wala sai mun yi tsari. Wannan magana magana ce ta Allah. Magana ce ta tsarin musulunci. Ɗaya jin ko kowa bai san haka ba, ɗan kasuwa ya san haka. Ka ajiye kuɗi kawai, ka in ana neman kuɗi ka ɗauka ka bayar, ka ba da cefane, ka ba da kaza, sai ka ga shagon ka yana ƙasa, yana ƙasa. Wata rana sai dai a baka da kwalaye tsofaffi ma. Shagon ya ƙare. Wata ya ƙare, shekara ta ƙare, to kawo kuɗin shi, kai baka da mutunci, ba ka gani ban ci riba ba. Shi a to fitar man daga shago. To bana sai ka yabo jami'ai. Shi bai biya ba, kuma bai yi tanadi ba, bai tsara ba, bai ma san shi yana gidan haya ba. Ko haya za ka ji tsoron ba mutanen mu yanzu nan a kare da tsiya-tsiya. Ba tsari. Malam, wannan kila topic ɗin shi kaɗai ya ishe mu huɗu ba. Wannan maudu'in ba na maganan tsarin nan. To amma haka za mu washe sama-sama.
Assalamu alaikum. Na ce malam, hudubobin da aka yi na Juma'o'i cikin azumi, huɗuban da aka yi na Juma'o'i cikin azumi yana da alaƙa da wannan.
Eh? Duk ɗari sa suke yi. In muna so ne ya za mu zama mutane. Dukkan abin da kai hatta tafsirin bana abin da ke nuna mana kenan. Kuma haka nan yake tuntuni. Ku bari ni yanzu zai ku je ce wannan in ka riƙe rattib ya yi karatun kafin karatun rattib mata ahu wala ya ta marattaba mata ahu, duk wanda ya tsara lamarinsa ba zai wahala ba. Duk yadda ka dai tashi neman komai dai ka ɗauko. Duk abin da ka tashi nema dai ka ɗauko. Duk abin da aka ce maka sai dai ka ɗauko. Ina takardar ɗan ƙasa gashi, ina nambun fasfo gashi, ina menene gashi, ina wane ne gashi, sai me? Sai dai a cuce ni. To nan ne fa an cuce ce to Allah ya isa. Na san kana da ƙarfi, ka fi ƙarfi na yanzu. Kana iya sawa ma a kashe ni. To je ka, Allah ya isa. Na tabbatar Allah sai ya bi min kadina. Hadha tartib, wannan tsarin, wa huwa tanzimu, shi ake ce masa tsari. Kullum zaka ji ana cewa wai ana yin abu ba tsari, ana yin abu ba tsari, sai ka rasa wani tsari ne suke nema. Wallahi musulunci ke da tsari. Duk sauran wani tsari da ake da shi a duniya a wurin musulmai aka koya. Su ne farkon fitar da tsari. Tura wannan ba su san tsare-tsaren nan ba sai lokacin da suka kawo suka yaƙi da musulmai.
Suka kwashi fasaha daga Andalus, daga Kubrus, suka ɗiba suka koma ƙasar, suka gina ƙasar su. Gashi wurin su muke zuwa muna koyon tsari. Fisa fikiratuna, wallahi muna da dukkan tsari alƙur'ani. Musulunci shi ke da tsari. Wa hadha at-tanzim huwa alladhi yu'allimuna iyyahu dinuna al-hanif. Shine addinin mu ke karantar da mu shi. Yukhti'u kathirun, da daman mutane kan yi kuskure, bal hatta min ba'd du'a, har masu da'awa, malamai na kirki wanda suke ganin suna da lodin ilimi. Yazunnuna anna dinana hakaza. Yaj'aluha al-insanu wa yastadillu ani me yake da su hakaza yaj'aluha al-insanu, mutum zai ba tsarin addinin haka, wa yastadillu bima saha haka ji wai ina kafa hadisi, mu haka muke tafiya, ai kawai mu ta jan carbi, mu tsaya kawai Allah ne zai mana haka, ba za mu khattata komai ba, Allah zai zo yi mana. Allah baya ruwan naira, bai ruwan dala, bai ruwan azurfa. Sai ce maka ai annabi ya ce da'aha fa inna ma'aha hida'uha. Sai ya fassara wannan hadisin manzon Allah kan tsintuwa. Ainihin lokacin da aka ce wanda ya ga kaza ya sanar, wanda ya tsinci kaza ya yi kaza, wanda ya ga dabba a tsakiyar daji ba kowa a kusa, karamar dabba tashi ce ko ta kyarkece, wanda ya ga ainihin raƙuma sai ce na ruwanka da raƙumi, yana da tankinsa, yana da takalmansa, yana da makaminsa, ka batta nan ha mai ita ya zo. To sai ce ai tsarin musulunci mai haka, ko bar musuluncin nan haka har sai ran da Allah ya zo yi shi. Haka suke ce, har hadisi suke kafa hujjar shi. Ce da'a fa inna ma'aha hida'uha, ko bar masallacin nan, ai mai shi na nan an ya ga dama yanzu za a yi. Mu ƙyale makarantunmu na islamiyya a kaskance, a zube, a shagon wane, barandar wane, mai shi zai zo yi shi, ba mu za mu yi ba. Allah wannan mummunan tunani ne. Kowa sai ce kai a barwa Allah, na ji a barwa Allah. A'a, mu yi aikin abin da ya wajaba gare mu, abin da ya faskare mu sai mu barwa Allah. Ga abin mun tsara shi amma ba za mu iya yi ba. To nan ne za mu zuba ido mu ce to Allah sai dai kai mana shi. Mun samu kaza ya kare, mun samu kaza ya kare, mun aikata kaza ya kare, mun yi turus, amma yanzu kai yi wuri kaza, ni zan yi wuri kaza, ni zan yi kaza. Mu za mu yi, Allah muke roƙo ya taimake mu aikata ba. Tunda an zo an kawo mu ne mu yi ibada, mu samu lada akan yin wannan aikin. Ya za a yi mana abin kuma sannan a ba mu lada kai? Na kulu sai mu cewa masu wannan ra'ayi hadithuhu, hadisin manzon Allah gaskiya ne, kuma annabi ya faɗi gaskiya. Walakin kadhabat al-uqul wal afham, tunaninku da kuka yi wannan fassara yayi muku ƙarya. Allah ce tukayyifu ahadithan nabiyyu, masu fassara hadisan manzon Allah akan san rai, da wannan fassara ta son rai ce. Man alladhi qala, wa ya ce al-islamu yu'aridu takhdida, musulunci na gaba da tsari. Ha, babu inda aka ce ana bukatan a tsari, kuɗi sun shigo ta wuri kaza, dole ta kaza za a tafiyar da su, dole za mu aikata kaza, za mu samu kaza, za a tsara kaza zai bullo ta kaza, in an tara ba za a cire, in an ce a sayo kaza, to me za a samu aka sayo kaza din? Dole islamiyoyi in fa ba ku ɗauki wannan matakin ba, haka za ku ci gaba da zama a mace. A fitar da a gina islamiyya ta kasa riƙon kanta, a sama masallaci shago ya kasa riƙon kansa, a sama masallaci wata mu'assasa, wata wurin neman kuɗi, a waye gari kuɗin albashi na nema igagara. To dole ya ke so kullum sai dai mu nemo kuɗi mu ba masu aiki, ce a ko ma ku tafi, sai dai kawai albashi, sai dai albashi, sai dai albashi. To nawa mu za mu dinga samu? Yanzu ba na mutane muke magana ba, mu faro da na ganna addini tukuna. Mu ma na mai masu haka bai yiwa ka dinga ba a ci riba. Dole aka fitar da hoto me kuke samarwa. Idan aka kuna samar da kaza, kuna samar da kaza, kuna samar da kaza, kun riƙe kanku a kaza, ba za a ji tsoron iban dukiya sake zuba a ciki ba, tunda amintattu ne ku. Aikin ku ku riƙe, ku riƙe, kuna biyan kanku albashi, ga abin da kuke ajiyewa, ga abin da kuke tarawa. A sai mu ce to ai yanzu ma za a iya karawa, ku zo ku samu sake zuba kuɗi, mu haɗa da nan wurin da dole muna ƙididdiga.
Nawa muka zuba, nawa ne jari, nawa ake samu a wata, nawa ake kashewa a wata, nawa muke kaza a wata. Labudda min at-tanzim. Wanda ya ce ba za a tsara wannan ba, wani mugunta ya shirya ya sa komai ya sa ido. Har Hausa yara suka sa idawa. Dole a sa ido. An yi gini, ina duka fatan buhu na siminti? Mun san na san mun sai busu siminti buhu 200, ina fatan? Ba dole ne su ba. Ina fatan suka tafi? Kana ina leburori suka dinga hula da fata? To in muka samu mun sai 200, muka samu fata 150, ina sauran? Ƙarshen ta simintin ba ko dai sace shi kuka yi. A hula aka da shi, na huluna? Duk wanda ya hula da buhu zai tafi ya je ta. Kai shugaba dole ne ka tsaya ka tara huluna. Haka kawai kake neman ka zama shugaba, shugaban banza mara amfani. Shugabanci kai mai shugabanci, a ga hula an aka zauna na mace ya buhu 100 aka fasa da 50. Shi kenan, ina fatan ga su? Ina sauran 50 ɗin? Ce mu je su to. Ba da ma ce maka suna su to, ka ce to shi kenan an gaba. Ina mu je su to ga su. Ɗaya, biyu, uku, kai 10, ɗaya, biyu, uku, 10, sun kai guda 50. Ya aka wannan? Wannan ya fashe, shi ma a ciki yake, ba ya komai da shi wace. Masha Allah, to an gama aiki yanzu, sai a rubuta a ji. In ku ba haka za mu yi ba malam, ba dai mu ci gaba ba. Ko namu da muka mallaka ba dai ci gaba ba, sai dai samun gyara. Shi isa dole sai dai a yi sata. Mu haɗa kai da wani da wani a rubuta shi kenan a ba mu ba tare da mun yi abun ba, shi kenan mun yi kuɗi. A haɗa baki ta ko ina in ka duba sata ce zuwa sata, fashi gane ne, fashin nan duk ko ina haka yake. Muna da bukatan tsari, kuma tsarin nan labudda minhu. Tabbas ba yadda za a yi mu ci gaba in ba mu fitarwa da kanmu tsari ba. Tsari ma akwai shi biyu ne. Man allazi qala al-islam yu'aridu at-takhatita wa at-tanzima wa at-tartiba? Hal al-islam ya'muru ashabahu, musulunci na umartan mabiyansa wa atba'ahu an yakunu hamalan? Me hamalan? Karazo karazo. Ya'ishuna ala janibil hayati, su zauna a gefe, su kenan komai nasu attachment. Dan ba ni nan, dan ba ni nan, in zauna ajiye akwati na. Wata ran ko yin kula ba. Janibil hayati mu kenan, sai dai daga neman taimako, sai dai maula, sai dai wane ne da aka za mu gina musuluncin mu. Kalla, musulunci ya fi ƙarfin haka. Mun cutar da musulunci. Halin islamu yushajji'u atba'ahu, musulunci na ƙarfafa wa mabiyansa ne wa mu'taniqihi an takuna hayatuhum ibara, rayuwarsu ta zamo ala an kuma me kuma tarihi zubi zubi. Kaga in aka ce an yi menene me suna an tara tarin gida bunga ha haka ba da laba dole da lata sashiya ce banga eh baga ko baga baga. To nan ne shinkafa masara suna ce masa mai masara ba ana tara su zogari zogari ba, buka buka ba shi ne a kai bunga doya ce ko a kai bari ga wadda bunga da ba baga dai na yadda bagan bagan bushiya eh na yadda da wannan eh me juga kawai wannan ko Hausa ne juga eh me ce buka buka ne a bashi haka kawai kowa ya gane. A ce misali mu ba abun muna da masara ga ta nan buka buka ba tare da mun san me ya ciki ba. Sai dai in an zo da ita a dinga ɗiba ana amfani, ka zo ka jibge ta a gida. Ko buhun shinkafa kake kawo gida, ya kamata ka san mudu nawa ne. Mudu nawa ne shinkafan nan, kullum mudu nawa ake ci. Ka ƙididdiga ka rubuta, ka kawo shinkafa rana kaza ga watan kaza, rana kaza ya ta kai ta ƙare. Da mudu kaza ne a ciki, kuma kullum muna cin mudu kaza. Ko sai ka sayo shinkafa kawai ka aje, in an yi ce maka kwana da kwana ce shinkafa ta ƙare. Ka je ka sayo, in ai magana ce kai bai yahude ne, komai kirgawa kake. Wallahi abincin gidansa ma shi ke mudawa da kansa. To aka bi sunna.
Akwai ayoyi, akwai hadisai. Yasa na ce muku wannan mawdu'i shi kadai ya ishe mu huɗu ba. Ya mai yawa. Dukkan sako-sako rayuwa sai ka yi ta da tsari. In ku ba haka ba, kai ba musulunci kake bi ba. Tsarin musulunci komai naka shaf shaf, ba kai na kace maka kulu wa sharabu wala tusrifu ba. An ya kamata ka san nawa aka ce wancan watan da wannan watan ma shi za a ci. Bara nawa ne aka yi kaza? In an samu karuwa, an samu karuwa, to a ƙara. In an samu ragewa, to fa dole a rage. Wani ya mutu a gida. Ko? Kaga tsarin tafiyar da gidan zai ce yanzu wani ya mutu, sai a rage abincinsa. In ka zo da wannan za a ce ma ba ma addinin musulunci ka zo da shi ba. Kuma tsari ne wannan labudda ne. In sadaka ka tashi bayarwa, kullum na baku misali da Abdullahi bin Mubarak, shine wanda in zai ba da sadaka ko sawa zai a ba da sadaka, bawansa ya ce sallame wancan, to kawai yana kallon sa so ike yi danƙe kuɗi kawai ce masa ungo. Da naira 5 5 a ciki, da naira 1000 da naira 500 500, kawai danƙi kakka ƙirga ungo. Wata rana ya sai da kaya ya faɗi, ya kwana bai bacci ba. Ya juya ya kuka, ya juya yana kuka, ya juya yana kuka. Shi ne fa ke sadaka baya kirgawa. Amma idan abu ya tafi a banza aka cuce ka, to ya kamata duk kuɗin ka zuciyarka ta ɓaci. Amma an sadaka kai wannan ba damuwa, ko ƙirga ba ka kirgawa. Tunda shi wancan akwai inda aka nufa da shi. Saboda kana mutum ya zauna a gefe. A halin Islam ya shajji wa atba'ahu wa mu'tanaqihi an takuna hayatuhum ibara an kuma ko ya zama tsubi kuma nan ne janyo maganan ko min al-fawda wal ashwa'iyya, a dinga yin abu a makance bandan bandan, la yadruna ila aina yadhhabuna, ba su san me suke so su cimma ba, wala yadruna ma yuhaqqiquna, ba su san me suke so su tabbatar ba. La kalla, inna al-islam dinu tartibi, musulunci addini ne na tsari, tanzi. Wal muslimu murattabun tartiban rabbaniyya, musulmi an tsara shi tsari na Allah. La yahtaju ala sabilil umumi an ya'khudha dawra, bai da bukatan wani workshop, an gama masa workshop ɗinsa, shine daura. A ce za a je menene, ƙarawa juna ilimi ko ƙarawa ilimi, a tattara ma'aikata. Ina da tsarinsa tsayayye, yaro ya san shi, babba ya san shi, kawai haka za ka yi, bai da bukatan wani dogon workshop musulunci. Li'anna ba'd an-nasi ya'taqidu annahu min ghairi mumkin, wasu na ɗauka cewar wai ba zai yiwu ba, wace ba tare da workshop ba. An yakuna murattaban, ainihin munazzaman, ya zama akwai tsari standard tsayayye, kowa ya riga ya san shi. An ya kuna, za a ce sahibu qiyada, murattaban munazzaman, jagora ya zama yana da tsari, wa ru'ya, yana da ra'ayi, wa nazara, yana da hange, tahdidin lil adab, yana tantance manufa, wa gairiha min al maharati, na ƙwarewa al mufida, illa ba'da an yatakharraja min jami'at. Sai je jami'a ko ta ne suke ɗauka. Mutum nawa suka je jami'a ba su da amfani? Ƙarshen da zai je jami'a ya gama zai zana zaune ƙarƙashin wani. Au an yi akhudha dauratin, ko ba tare da ya halarci wasu saminoni ba. Rubbama tukallifuhu, wannan samina ko wannan workshop din, zaka ga abun da suke ɗora masa na kashe dukiya, kuma ba biyan buƙata wannan workshop din. Amma kai musulmi kana da tsarin ka min ladunni. Anta ayyuhal muslim qad rattaba Allahu laka yawmaka. Allah ya tsara ma wurinka wa lailataka tartiban rabbaniyan. Wal amru sahal, abu mai sauƙi ne, wa yasirun wa basitun. Rattib awqataka awqata salawatika. Ka tsara lokacinka ta daidai da tsarin lokutan sallanka. I kaza kafin sallar asubahi. I kaza bayan sallar asubahi. I kaza ba'da zuhuri, bayan azhar. If'al kaza ba'da al-asr. If'al kaza qabla al-maghribi. Wa ba'da al-maghribi i aikata kaza.
If'al kaza qabla al-isha'i wa ba'da al-isha'i. Kowanne abu ka san ga abun da zaka yi bayan lokaci. Liyakuna barnamijika, duk lokutanka tsarinka ya kasance wadihan amaliyan mu'attaran, wanda an ɗora shi a kai wafka atarin amma, daidai da tsarin kowa da kowa an riga an tsara shi. Wa hadafin muqannana min alqawani wa wasa'ila mutaha, da hanyoyi da za su yi inda takunu sahiba himmatin aliya. Wa illa law kanat alqadaya bid-da'awa, inda matsaloli surutu ne, a yi mitin, a yi tattambaya, a rubuta, a buga, a yi binding, a raba kofi, da wannan ne da kowa zama shugaba. Wannan rubutu wai muna ce masa zina alal auraqi, a ɓata lokaci, a ɓata takardu, a ɓata tawada, a ɓata menene, ba biyan buƙata. Kuɗin dauran kansu ba su fito ba, ballantana kuma a samu riba a kai. Law kanat qadiyya, inda matsala mujarradu da'awa, surutu ne kawai, wa mujarradu umurin tuktabu, a rubuta alal awraqi, lakana jami'u ahli al-ardi min al-qadati wal mu'athirin. Da mutanen duniya sun zama masu tasiri, tunda an iya rubutawa, an iya tarawa, an iya menene, da kuwa ya zama mai tsari. Kam adadul qada, jagorori nawa masu tasiri, mutum nawa suke da tasiri, waɗanda suka iya ƙawata abubuwa, malamai ne, masu tunani ne, ainihin fi tarihin bashari, wanda suka taka karya suka karya a duniya. Za ka duba in ka ga mutum da ya yi fice, sai ka tadda waɗanda suka yi karatu tare sun kai kusan 200 suka sauka, amma ɗaya ne zai zama wata tsiya. Duk sauran bola ce, bola ce. Iyaka ce wannan nan da kuke ji yana magana abokina ne, wannan nan da ke riƙe da wuri kaza ɗan abokina ne, tare muka yi karatu. Sai mun kun yi karatu tare, amma kai baka iya komai ba. Wa ma huwa nisbatuhum ila nisbatil bashari, su waɗanda suka taka karan suka karya, nawa ne adadin su a cikin yan adam? Qalila. Haula alladhina la yu'athiruna shay'a. Wa'annan shugabanni ne daga ɓangaren addini, shugabanni ne na abun nan ainihin waɗanda ba su tsina na komai, suka iya riƙe kujera har ta sauka ba komai abun da suka aikata suka tsina na mutane. Wa kanu ziyada alal hayati, sun zama ƙarin wahala kawai a rayuwa fi haqiqati amrihim. Alam yakun yaduru fi khalqihim, dukkan su kowa na tunani fa ya zama wani abu, ya aikata wani abu. Yuridu an yuhaqqiqu wa yawadduna an yasbu aw yasilu, suna son su cimma wani abu amma ba su iya cin masa ba dan ba su da tsari. Bala walakinahu farqun Kabiru, akwai bambanci tsakanin masu tasirin da marasa tasirin, kama baina sama'i wal ardi, kama baina sharqi wal maghribi wal gharbi, baina al ahlami wa baina al ahdafi. An taj'ala waqi'an, ya kamata ka bayyawa ka sanya burinka waqi'an, ma'ana masharu, ka tsara wani aiki da za ka yi ka sanya shi amaliyan tasiru ilaihi, walan tastati'a an takuna shakhsan amaliya, kai ba mai aiki ba. Ma'anan wannan, a ce maka ga wani tsari ka tsara, kana son za ka buɗe masharu'i kaza, ka aikata kaza, ka shirya kaza, sannan kai ba ma'aikaci ne ba. Ɗabi'a rayuwarmu, ka shirya, ka shirya, kai ka tafi a wanka. Kana da islamiyya, ka tsara, ka ɗauki malamai, ka ɗauki menene, har da ma'aikata, har da menene, kai kuma ka tafi wa'azi, ko ka tafi suna, ko ka tafi ɗaurin aure, ko ka tafi ziyara. Hatta wannan tare-tare na banza sai ku rabu da shi. Bukkanka da ka tsara ka abu na zauna wurin bukkanka, kana ganin wa ke sauke wajibi, waye bai sauke wajibi, shine kan sa bukkanka ya karɓu. Su masu kawo maka 'ya'yan suna lura me yake samu ga 'ya'yan nan. Kai ne shugaban kwamiti kaza, kai ne shugaban wane ne kaza, ku ne kuka tafi taro, kuna da wani taro a Lagos, kuna kai wannan karon ma ainihin yawun da za ku taro. Ce maka ku je taro, amma dai ba za ku tsina na komai ba, haka za ku kare a yawon banza, a yawon wofi. Ka samu guda ka tsaya a kansa, ba yadda za a yi ka kafa abu ya yi kirki ba ka wurin baiwa.
Kuma bai yiwa ka haɗa da yawa, ɗauki guda ka buga ka gani, sai ka ga ƙarshensa. Shine himma. Himma ba surutu ne ba, surutu ba himma ne. Himma kullum kana bakin aiki. Aikin ka ba wanda zai ɗauke ka ba dama kana zauna aiki cewa to ai shikenan an yi wa wani kaza, shikenan ku ɗauki malamai, ku ɗauki ɗalibai, ku tafi ta'aziyya. Ha, mu karatu muke ba ta'aziyya ba. Wani ya mutu, Allah ya ji kansa, in mun tashi ma masa du'a'i, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. In za ka tafi abin nan, to ka tafi a lokacin ka, ba a lokacin yara ba. Malamai ba ka kwasan malamai ku tafi janaza. Tun daga wani inda za su je barkatai, abu fudulu ne kawai, kun tafi kujen ku 1000, mutum 10 sun isa su je janaza, su je su kai shi du'a inda za ku yi muku ya fi ko ku zauna ku je ku tsare abin da kuke kansa. Amma malama ne baina, malama ne baina, in ka bibiya buki ya tafi. Haka za mu kawo malama sai mai haka za mu zauna. Ilimi kan sai ya durƙusa, sai ya zauna, ya ma riga ya zauna a ƙasa. Shi ne dai wannan matsa baiwa an ta ja'ala waqi'an, shi ne ka sanya wani tsari waqi'i amaliyan tasiru ilaihi, walan tastati'u an takuna shakhsan amaliyan. Kai kuma ba ma'aikaci ne ba. Wai kowa ya ce zo ya ci gudu. Hausa sun yi magana nan, duk wanda ka gan shi ya kulla wani abu mana ya sha wahala. Duniya ba ta samuwa a banza, balle lahira. Shaksan za himma, ba ka zama mutum mai himma ba. Shaksan za tsamohin, mutum mai buri ba. Tasbu ilaihi, kana son cimma burinka, wa anta ta'ishu fi fawda, kana zaune cikin fawda. Babu tsari a lamarinka, babu kaza, komai za ka yi shi kara zube, abu da ba ka ci nasara ba. Alkalam wadi, la budda min tartibiha, dole sai an tsara. Wa man rattaba mata'ahu la yata'ab. Ba faɗi shi a baya ba. Duk wanda ya tsara tsarinsa ba zai sha wahala ba. Komai naka gashi nan dake dake, ka tsara kaza dake dake, ka tsara kaza dake dake. Wannan bulala ce ta kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Bakan damiya ce, duk wani ɓangaren da kake ciki za ka shiga ƙarƙashin wannan, ka tsara abinka, ba za ka wahala da yawa ba. Wa hadha lahu aslun azimun fi shar'ina. Alam tasma ayyuhal muslimu ila qawlin nabi? Baka ga maganan annabi ba? Bukhari Muslim suka rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya dada musu yarda. Yace annabi ya tura Mu'azu dan Jabal, ya Mu'azu zuwa Yaman. Masu da'awa za a aiki bi'isa, za a tura wani da'awa zuwa ƙauye kaza, za a tura wani da'awa zuwa gari kaza. To ga irin yadda ake tura da tsari ta ɓangaren da'awa ala sabilil misali. Da aka tashi zuwa aka tura Mu'azu da'awa, ba ce masa je masa ka karantar da su musulunci. Jara masa akai addawa ta ce wa lam yaqul lahu idhhab wa da'u. Ka zo ka tafi Yaman, ka kira su, ka yi musu wa'azi, ka karanta su musulunci. Ha, tsari aka ba shi. Wa hakaza yakunu fi amaya, ya zama cikin duhu, wa fi adami wuduhin ru'ya, wa fi adami tawdihin lil ahdafi wal awlawiyati, ga abun da ake fara da shi. Kalla, innama qala lahu liyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Idan ka je ƙasar, farkon abun da zaka fara kiransu, ka kira su su yadda ba wani abin bautan gaske sai Allah. Kaga a nan akwai Muhammadu Rasulullahi. Wannan kalma ta shahada ita ce za ka yi famanta da sharhinta lungu-lungu, ka bayyana musu ita, sai sun gama fahimta sun karɓa tukuna, daga nan za a ɗaga a shiga wani tsarin, ba rana ɗaya za a yi shi ba. Sun maƙala lahu fa inhum ajabu laka, in suka amsa maka, to fa'alimhu, ka sanar da su martabata ne, ga matakai biyu na zuwa: tartibu wa tanzimu a tsare, wa tahdidu lil awlawiyati. Yace fa innahum ajabuka, wa fi riwaya ata'uka, fa a'limhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat. Mu yanzu an je dawa masalla ake fara da ita. Idan mutum zai zo ya masallaci, maza ya alwala, zo mai sallah. Ya tashi ya sanar da shi tauhidi tukuna. Domin wanda bai da tushe wannan, malam, ba za a iya tafiya da shi ba, an yi ta wahala kenan. Saboda haka nan ka koya musu salloli guda biyar a dare da wuni.
Fa inhum ata'uka fa'alimhum anna Allah farada alaihim sadaqa. Allah ya wajabta musu zakka. Kaga wannan watanni za a yi kafin su kai wannan martaba. Hadha huwa dinuka ayyuhal muslim. Wannan shine addinin ka a tsare yake, dinu tartibi wat tanzimi wa dinu ulul himma wa ma'alil umur wa dinu tahqiqil ahdafi, addinin tabbatar da manufa, wal musabaqa wal musara'a, da yin rigirge, wal hirsu ala an yatruka al insanu, da kwaɗayin mutum ya bar wani gurbi basma fi hayati. Ya kamata a ce yanzu yanzu za ka mutu, ma za ka kaddamta da dinin lahi a rayuwarka? Ka tambaye kanka, yanzu zan mutu, yanzu me na bari? Ba abin da na bari. In an je an dawo, har a gidanku baka da amfani, cikin gidanku baka da amfani, sai dai ma ka cutar, sai dai ka ce wa mutane abinci. Yara nawa, mutum nawa manya, ɗan shekara 30, ɗan shekara 20, yana iya buɗe baki ce maka ni maraya ne. Kana shekara 20 kake maraya? Ashe ba abin maraya wanda bai balaga ba, wanda ya rasa uba bai balaga ba. Daga inda ka wuce shekaru ka balaga, kai ba maraya ne ba. Ana neman ka kai ma ka ba da abin da namiji zai ba da. Saboda haka nan ainihin wannan kenan, ya kamata mutum a ce kafin ya mutu ko kafin ku mutu akwai wani gurbi da kuka taru kuka haifar. Wa an yukallifa dhikran hasana, ya bar wani abun da zai suna mai kyau, wa amalan salihan. Ku dubi Annabi Ibrahim, yana cewa Allah ka sanya ni in zama cikin harasa da suke yabo na bayan na mutu. Wa huwa muwassadun. In kuma kana son ba fa gidan rediyo zaka je ba, kai shirya da yan jarida su je su hira da kai, su fahama ka, su yi menene, ba wannan ba ne ba. Aiki zaka yi sai Allah ya gani, manzon Allah ya gani. Wa huwa muwassidun, hatta ya zama ainihin ci gaba da samun alheri har yana kwance a cikin kabarinsa. Kama bayyana Rasulullah, idan mata Ibnu adam qata amaluhu ala sabili, in mutum ya mutu aikinsa ya tsaya can, sai abu uku. Ciki akwai ɗa na gari, saboda zai ci gaba da isar da saƙonninsa, zai ci gaba da yaɗa ayyukansa. To wannan shine abin da ke kawo tangarɗa a ulul himma. Muna da tangarɗa guda uku. Na ɗaya dai, rashin ainihin kama Allah, rashin neman taimakon Allah. Na biyu, rashin ɓata lokaci. Na uku, rashin tsari, zama kara zube. To ko da uku nan ka tsaya, sai ka je ka tsara da kanka, za ka samu yadda za ka nema kanka ƙarin bayani. Allahumma hayyi li hadhihi al-ummati amra rushdin ya'izzu fihi ahlu ta'atik wa yadhillu fihi ahlu ma'siyatik wa yu'maru fihi bil ma'ruf wa yunha fihi 'anil munkar. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا.